Sannan ku gane wani abu. Mu Ahlus sunna muna ma annabi so ne na addini, ba so na biɗa. Akwai son annabi na biɗa, akwai son annabi na shari'a. Son annabi na biɗa ana cewa Muhammadu kawai sai ka faɗi. Ko saboda tsananin son annabi. Ko mutum na tsaya da an kira suna da to sai ya zauna. Ko an ce annabi Muhammadu, maimakon ce sallallahu alaihi wasallam sai ga haka. Wannan so na biɗa ke. Wannan so na biɗa ke. Ko a ce annabi sai mutum ce saboda son annabi ya marerece ya suma. Wannan son biɗa ne. Baka taba shi an ce Abubakar an kira sunan annabi ya tsugunna, ko ya yi makai haka, ko ya shawa hanci, ko a ce kawai saboda shauƙin son annabi kawai shi kenan ya zube ya suma. Ba haka ba, wannan so ne na biɗa. Kuma galibin yan fina-finan Hausa son da suke koya muku kenan na annabi. Wannan fim ɗin Izzar So da me da sauransu, soyayya ta biɗa ce suke dasa muku. Kawai sai ga an kira suna annabi, ko mutum ya zaune misali, ko a ce yana tsaya kawai ya tsaya, ko kawai ga mutum ya ma haka. Me wannan? Me ma'anar shi? Cewa kai in an kira suna annabi kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu, ka ce sallallahu alaihi wa sallam. Kuma haƙiƙanin son annabi alaihi salatu wassalam shine yi ma annabi biyayya cikin abin da ya zo da shi. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen da ake, annabi yana son shi ne? To wani ma saboda tsananin biɗa ta ratsa shi sai ya zo yana kaɗa piyano ko yana kaɗa ganga yana rawa, kuma ya ce yabo annabi yake. Kaga wannan yabo na biɗa ke, soyayya ta biɗa ke. Son annabi na gaske shi ne duk inda ya ce abu kaza haram, to sai ka bari. Yanzu fina-finai da ake yi, fim tun daga farkon shi har ƙarshen shi ƙarya ce. Miji na ƙarya, mata ta ƙarya, uba na ƙarya, ɗa na ƙarya, mota ta ƙarya, a ce ga gidan kun ba naka ba. A cikin wannan za ku koya mutane son annabi cikin ƙaryar? Ko a ce ana yi ne dan a saka wa mutane son adalci, don aiki da gaskiya? To wa'azi da faɗakarwa da Ƙur'ani da sunna ake yi, ba da fim ba, ba da tiyatar ba. Wannan wata biɗa ce da 'yan ikhwan suka shigo da ita musulunci. Allah ce ma annabi ya kul inna ma unzirukum bil wahyi, da wahayi ake mutane wa'azi, da wahayi ake gano su, ba da fim ba, ba da fim ba. Wanda zai ce maka ɗin nan yana son annabi ɗin nan, za a ga shi ya take wando. Son ka gurgu ne, ya ce ka yanke ka ɗage, me yasa baka ɗage ba in son ka na gaskiya ne? Wato yana da matsala, bai gama zama kamili ba ke. Kuma za ga mutum yana aske gemu. Yanzu ga wayannan yan ɗariƙun da suke cewa Ahlus sunna ba su son annabi ko, in ka kalle shi daga rawanin shi zuwa wandon shi, ya sa annabi su bakwai ko 10, kuma shi ne masoyi annabi. Ka zo ka ɗauko ta carbi ka rataya ma wuya. Annabi kuma da hannu yake tasbihi, me yasa ba za ka yi da hannu ba? Me yasa za ka yi aiki da carbi bayan annabi da hannu yake? Sannan annabi ya bar gemu, sai kuma ka share mukiyanka kamar dutsen guga. Sannan annabi alaihi salatu wasalam bai shan tuha, sai kuma kana sha. An fahimci wannan? To da haka a koya mutane son annabi da sunna wanda addini ya zo da shi. Yi ma annabi da'a, yi mai biyayya, girman maganganun shi, yi mishi ladabi. Wannan shi ne hakikanin son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai an kira annabi kawai daga somi ba. In baka yi an ga wuce daga can, in baka yi amma sai wuta. Saboda wannan soyayya ta biɗa ce, ba ta sunna ba ce.